Ban yi da kaina ba sai da na je gun Shehu Tijjani ya bani. Sabila da Shehu Tijjani malaminmu ne. Shehu Tijjani ba annabi ba ne, Shehu Tijjani ba ma'asumi ba ne, waliyi mu ne ya mana umarni sai muka karɓa daga gurinsa. Kuma karɓan da muka yi daga gurinsa ma'anansa shine ijaza. An gane ko? Yanzu idan duk ilimin duniya yana da ijaza musalsal, kuma su ma suna karɓan ijaza. Idan ka zo ka samu malamin Ƙur'ani a Masar, kuɗi ma da ka bashi ya baka ijazan ƙira'an Warshu har zuwa ga Nafi'u, har zuwa ga manzan Allah. A baka ijazan isnadin hadisi har zuwa ga manzan Allah. A baka ijaza, ma'anan ijaza shine ka karɓi abin da izini. Ma'ana duk yanda ka je ba a kan titi ka ga abin ka ɗauka ba, da izini ka ɗauka abin ɗin, ka ɗauki abin ɗin. Kamar misali a ce to ka je makaranta an baka certificate. Certificate ɗin nan an baka ne domin ya nuna daga makarantar ka za ka fita. To wannan ɗariƙan da kake karɓa ijaza ne kake karɓa daga Shehu Tijjani. Idan Shehu Tijjani ya baka ɗariƙa, to kana da ijaza muttasili har zuwa ga manzon Allah. Wa laysa lil muridi gairu zalwali ma'suli summa maula hul ali. Muridi bai da kowa ba wannan waliyin ba da manzon Allah da kuma Allah Ubangiji madaukakin sarki. Jama'a mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ɗariƙan Tijjani ta yi, saboda iyayenmu da dama da imani muka ga sun mutu suna la ilaha illallah. Magabatanmu da imani muka ga sun mutu suna la ilaha illallah. Kuma irin mutuwan da muke so mu yi kenan, mu rayu muna la ilaha illallah, mu mutu muna la ilaha illallah, mu tashi muna la ilaha illallah. Kun san abin da yake damun su? Kun san abin da yake damun su? Hasada, hasada, hasadan min anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Wallahi hasada suke mana, sabila da daɗin da muke ji na zikiri su fa ba sa ji. Zuciyan ya riga ya yi muke ya rufe. Yanzu mu idan muna zikiri, ko ba mu da kuɗi, ko muna jin yunwa, ko muna cikin muna zama a da'irar zikiri, to wannan baƙin ciki da damuwa da yunwan duk ya gushe. Da muna jin wani extraordinary daɗi daga Allah wanda ya fi daɗin duk duniyan nan gabaki ɗaya. Za fa a iya zara ranmu muna cikin zikirin nan ba mu san an zare ba saboda daɗi. Zuciyanka zai yi tsuntsu ya tashi zuwa ga farfajiyan Ubangiji, ka samu haima da gaiba, kana ambaton Allah, ka mance da kanka, ballantana ma wani. To su burinsu shine mu bar shiga wannan dausayin aljannan muna jin daɗi muna mancewa da kanmu, mu zo mu zauna da su. Allah kuma ya ce fasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Saboda haka babu waige, babu waiwaye. Maulan Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu ya kunso mana wannan babban alkhairi wanda Shehu Tijjani ya rayu shekara 80, ya haɗu da manzon Allah, ya samu alfathul akbar wazajen wato shekaru 40, sannan ya ci gaba da yaɗa wannan alkhairi, wato wanda alherin ya shiga duniya har zuwa lokacin da sahibul faida Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya bayyana. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya bayyana sai ya zo da abubuwan da waliyi dai, malami dai, a gan shi da irin wannan abun, to wannan abun ya zama ujuba. Shine abin da ya ce wahal absarat ainaka misliya sa'iran sulukan wa jazban, ko suluki wa jazbi wal ulumu fiyudu. Ka kalle ni da kyau, ka taɓa ganin mutum irina wajen suluki da jazba, kuma ilimi fanni-fanni Allah ya bani? Dan akwai suluki shine tsayuwa akan shari'a da kyau, jazba kuma shine tafiya cikin ma'arifa da zuciya da kyau. Saboda haka duk wanda ya samu suluki ya samu jazba, To ya haɗa abubuwa masu nauyi, sabila da daka ga malamai da yawa a cikin tafiya zuwa ga Allah, da ga wasu an keɓance su da wilaya ne, waliyai ne, zallan wuridi da ambaton Allah suke yi, ba su da ikon yin da'awa, ba su da muryan da za su yi da'awa, sun ma bar da'awan ma. Amma Shehu, idan ana maganan manzan Allah, to sai a ce sadaqallahul azim. Aka ce Sheikh Hassan Sisa ya zo ma Shehu da labari, ya ce ma Shehu, ya Shehu, lokacin da ina Makka na je aikin hajji, ina cikin mota taxi, ina riƙe da littafin ka kaza, sai muka haɗu da wani Balarabe, sai ya karɓi littafin, sai ya ce ka ai wannan malami babban malami ne, sai dai sansa da annabi ya yi yawa. Shehu da ya ji haka sai murna. Shehu ya ce, aka ce wannan ranan duk baki in sun zo, sai Shehu ya ce Imam Hassan ya tashi ya ba su labari, wannan malami babban malami ne amma sansa da annabi ya yi yawa, wannan malami babban malami ne amma sansa da annabi ya yi yawa. To haka al'amarin yake. Shehu ya zo ya yada faida a ko'ina, shehu shari'ati wal haqiqati fi jami'i maratibiha, faridu dahrihi wa wahidu asrihi fi ilmai shari'ati wal haqiqa, hujjatu salikin ila hadrati rabbil alamin, rayatu rafi'ur raya, mukarramun bainal anam, adimun nazari wal misali fil hali wal ma'al. Maulana Shehu Ibrahim Inyas ya zamanto ya shanye kowace irin, sai aka mayar da sauran wilaya kaman kududdufi ne a gabansa. Wannan kuma karama ne na Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Dan wani mutum yana cewa, wato idan kana son ka gane waye Shehu Tijjani, to ka kalli Shehu Ibrahim. Idan har Shehu Tijjani ya kyankyashe kaman Shehu Ibrahim, to shi Shehu Tijjanin wani irin mutum ne shi? Eh, in Shehu Tijjani ya kyankyashe kamar Shehu Ibrahim, to shi kuma Shehu Tijjanin ya yake? Wanda Shehu Ibrahim yana cewa kufitu sihabi fi tariqi ana'a wa kulluhum bil jazbi nala muna'a wa lam yakul lil aqtabi qabliya mithlu ma lidhal abdi min faidin yaruqu sana'a wa ashkuru rabbi laysa sirri akiran wa asgaru atba'i unila fana'a wa za kulluhu min hubbi Ahmad sayyidi bisardi lahu al amdaha hustu liwa'a. Yace duk muridaina su zo su biyo bayana, duk wahalan hanyar na ɗauke musu, su zo a tafi gurin manzon Allah. Ku zo mu tafi gun manzon Allah, duk wahalan hanyar na ɗauke muku. Wa kulluhum bil jazmi na lamna, ku zo ana jazba, kowa ya je ya riski abin da ake nema. Yace kuma zan faɗa muku, walam yakul lil aqtabi qabliya mislu ma lizal abdi min faidin, kudu bai gabani na ba su sami irin faidan da aka bani wanda haskensa ya haska ko ina a duniya ba. Yace kuma wa ashkuru rabbi, na gode ma Allah, laisa sirri a kiran sirri na ba bakarara ba ne, wa asgaru atba'i, ƙaramin muridina, unila fana'a, ya samu fana'i cikin hadaratu na Ubangiji. Yace amma waza kulluhu min hubbi Ahmad sayyidi, wannan duk saboda manzon Allah ne na samu fa. Bisardi lahul amdaha, ina kwarara masa yabo, saboda haka ne hustuliwa a na riƙe wannan tutan na masoya manzon Allah. A yau duk yadda ka ambaci Shehu Ibrahim za a tuna da manzan Allah, duk yadda aka ambaci masoya manzan Allah za a tuna da Shehu Ibrahim. Kuma wallahi hatta maƙiyanmu sun san mu masoya manzan Allah ne, hatta masoyanmu sun san mu, maƙiyanmu sun san mu masoya manzan Allah ne. Kuma wannan duka gaba ɗaya Maulana Shehu Ibrahim shine ra'idi na wannan makarantar na al-ishqul Muhammadi. Idan Sayyidatuna Rabi'atul Adawiyya ita ce shugaban wato darbukan al-ishqul ilahi, to Shehu Ibrahim kuma shine shugaban darbukan al-ishqul Muhammadi, soyayyan annabi da fana'i cikin manzon Allah, da kuma mayar da manzon Allah shine silatul wasli bainal khalqi wal haqqi, shine mai sadar da duk wani mai saduwa da Allah. Saboda haka mun gode ma Allah. Allah Ubangiji ya raya mu a cikin Tijjaniya, ya kashe mu a cikin Tijjaniya. Mulahaza na ƙarshe, wasu sukan ce aƙidin Tijjaniya, ai aƙidin Tijjaniya, Shehu Tijjani ya faɗi maganganu masu nauyi.
Ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Shehu Tijjani ya yarda da maganganun Ibnu Arabi da yake cikin Futuhatul Makkiya, har yana ce ma Ibnu Arabi ash-Shaykhul Akbar. Shi kuma Ibnu Arabi yana da maganganu wanda sun ƙetare iyaka da shi da Alhallaj. Saboda haka dole aƙidin 'yan Tijjaniya aƙida ne na zandaka, ko aƙida ne na komai Allah. Tsaya to, tsaya, kar ka yi gaddama, tsaya ka ji. Shehu Tijjani, a je a ɗauko Jawahirul Ma'ani, a ɗauko duk maganganun da Shehu Tijjani ya yi, wanda kai a tunaninka maganganu ne da sun saba ma shari'a, saboda kai ka ɗauki shari'a kawai shine abin da ka fahimta, abin da baka fahimta ba wannan ba shari'a ba sunansa. To a je a ɗauko duk maganganun Shehu Tijjani da ya saba ma shari'a a hangenka, a zo ka tambayi waɗanda suka san abin su maka labari, su baka ilimi a kai. Idan sun baka ilimi a kai, watakila za ka gane, amma kuma galibi ba a gane maganganun idan mutum bai ɗanɗana abin da waɗanda suka yi maganan suka ɗanɗana ba. Duk labarin da za ka bayar wa mutum, idan ka sha zuma shi bai taɓa sha ba, ba zai taɓa gane menene zuma ba sai ya sha. Ya la'imi fi hawahu wal hawa qadarun law shaffaka alwajadu lam ta'zil wa lam talumi. Idan ka san me ake ji, to nan ne in an maka bayani zaka iya ganewa. Yanzu misali, duk bayanin da za a maka dan ka gane yaya ake yi wayan salula idan an kira ka daga America, daga Bauchi, ka ɗauki waya ka ji maganan da aka faɗa, kuma babu igiya, babu zare, kawai wani kwalba ne ka riƙe a hannunka. In aka maka bayanin yaya aka, duk bayanin da za a maka sai dai ka ji da kunnen ka, da ka ce kawai eh, ilimi ne, ilimi ne. Amma wanda zai gane shi ne wanda ya shiga makarantar technology a wannan fannin. In an masa magana zai ce eh, an haɗa kaza ne da kaza da kaza suka ba da kaza. To dawo da kai dan sake yi kan maganan Ibnu Taimiyya da maganan Ɗan Fodiyo, dan naji mafi yawa kuna ce Ɗan Fodiyo malami ne na sunna mujahidi. To Ɗan Fodiyo ya faɗi a cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ya ce maganganun ahalul kashfi da littattafansu ya haramta ma wanda baya layinsu ya ɗauki littafin ya karanta. Idan ya ɗauki littafin kuma ya karanta, to zai iya zamowa mulhidi ko ya iya zamowa munafiki, saboda baka wannan layin. Waliyai ne sun zauna a ɗaki, banda zikirin Allah ba abin da suke, sun bar kowa sun har sai da hasken Ubangiji ya haska zuciyansu, suna ganin abin da baka gani. Don haka in sun yi magana kace da ka gane maganan kuma baka shiga irin layinsu ba, dole da ka musu karya. Ibnu Taymiyya kuma ya ce idan ka ɗauko maganganun sufaye kace za ka yi musu fashin baki ba tare da ka san rumuz, ramzi da isharat irin na sufaye, abinda za ka ji in ka ji sun ce tajalli, me suke nufi da tajalli? In ka ji sun ce takhalli, me suke nufi da takhalli? In ka ji sun ce tahalli, me suke nufi da shi? In ka ji sun ce baƙa'i, me suke nufi da shi? In ka ji sun ce fana'i, me suke nufi da shi? Idan ka ji sun ce gaiba, me suke da shi? In ka ji sun ce shuhudi, in ka ji sun ce mushahada, duka maganganu ne, yare ne, ma'ana ne. Su kuma idan suka zo aka ce mushahada, sai su ɗauki mushahada da fassaran yaren Larabci. Mushahada shine ka ga abu, alimul gaibi wa shahada. A'a, yana da wani ma'anan a gurin sufaye wanda sai ka je ka nemi ilimin kafin a ilmantar da kai. To kaga duk abin da zaka ɗauko cikin Jawahirul Ma'ani, ko ka ɗauko cikin Rimahu, ko ka ɗauko cikin Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas, kana ta haddi akai. Na taɓa yin magana da wani da yake cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce ana iya ganin Allah ido da ido a Kashiful Ilbas. Na ce ɗauko gurin ka karanta mun, saboda baƙin jahilci da baƙin daƙiƙanci. Sai ya ɗauko bayani ya karanta. Bayani ne Shehu Ibrahim ya naƙalto bayani daga gurin wani. Kamar misali na ce wane ya ce, kaga ba ni na ce ba kenan. Shehun da ya kawo ya ce wane ya ce, sai shehu ya ce amma ni a gurina.
Ni a gurina, idan aka ce an ga Allah, to ru'yatun ne min haisu la ru'yata wala ra'in. Gani ne ta yanda ganin babu shi, mai ganin ma babu shi. To ya za a yi kai ka gane wannan magana? An riga an yi idimi hilali, an samu alfana'u an wujudi siwa. Kuma ga Ibnu Taymiyya nan cikin wannan littafin naku mai ke da suna ne, Al'ubudiyya ko? A cikin Al'ubudiyya yana kawo kashe-kashen fana'i, yana ce akwai alfana'u an mushahadati siwa, akwai alfana'u an wujudi siwa, kuma akwai alfana'u an iradati siwa. Har ya kawo hujja da ayan wa asbaha fu'adu ummi Musa farigan in kadat.